Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ina da Buri na marubuciya Riyal Mai Dambu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Mika mishi takardar promotion aka yi, kamar ya fasa ihu yake ji, sai godiya yake. Zai miƙe, Commissioner of Police ya ce, "Mr. Kadi, sai dai akwai course ɗin da suka tura ka na shekara 1.5 a London, kuma sun baka sati ɗaya tal. Ina ganin lokacin ka ya soma." "Thank you, sir, insha Allahu yau zan wuce Abuja." Sarra ogan shi ya sannan ya fita gidan shi ya nufa, inda ya samu Madura ta ci kuka har ta gode wa Allah. Tausayi ta bashi, tare suka shiga gidan, ya haɗa kayan shi ya fito da shi waje. Kura mata ido ya gani yadda take goge kwallarta. "Kina so na, Madura? Me yasa kika ɓoye min soyayyar da kike min?" "Saboda ba ni ce a zuciyarka ba, amma ina son ka tuna, ina son ka sosai, Mansur Kadi." Murmushi yayi bayan ya fidda jakar shi waje ya dawo inda take. "Ni ma ina son ki, kuma ki riƙe min kanki, in na dawo zan haɗa ku dukkan ku biyun. Yanzu mu je na yi wa ogana maganar ina son ki." Kallon shi take yi cikin rashin yarda, jan hannunta ya saka a mota suka nufi gidansu. Ya sami iyayenta suka yi magana ta fahimtar juna. Sun yi mamaki sosai jin maganar daga bakin Hero. Kwalla ce take fitowa daga idanuwan Madura. Iyayenta sun yi farin ciki sosai, haka suka fito za su raka shi. Tana cikin ɗakinta ta fito har gurin motar shi. Ta kowa yi gabanta, "Madu, ina alfahari da ke. Dan Allah ki kama mutuncin kanki, ki riƙe kanki, zan dawo gare ki. Ko da bana nan, family na za su zo nema min aurenki." Da haka suka yi sallama. Ranar Alhamis ya dawo Abuja, nan ya faɗa iyayen shi ƙarin girman da ya samu da kuma maganar aurenmu da ya zo yi. Sun goya mishi baya, don haka bai shigo mu na ba sai ranar Juma'a da yamma muna hira da ya Salim. Kawai sai ji na yi an zabga ya Salim naushi, kafin na fahimci waye sai ga damba ya kace mai tsakaninsu. Allah ya taimaka Baba Hamisu ya fito kenan daga cikin gida, kawai ya zo ya samu ana dambe. "To yau kuma wani shirman nake gani kenan? Da Allah ku saki juna, kuma ku same ni a ciki shashashu kawai. Ke ma biyo bayan su." Haka muka bi bayan shi, ni kan kuka nake yayin da 'yan mazan sai huci suke yi kamar zakuna. Zama muka ya falon shi, shiru ya kafin ya ce, "Da girman ku kuka zauna kuna ba hammata iska akan mace?" Gyara zama ya mane sannan ya shiga tabo bayani. "Babu, kowa a gidan nan ya san da maganar mu. Amma me yasa take tsayawa da wasu samarin? Sannan shekaru 2 mun yi makamanciyar haka da wannan yaron. Na ce kar na kuma ganin shi da ita saboda ina burin aurenta." Shiru Baba Hamisu yayi yana kallon Yaya Salim. "Ni ma baba ina da burin aurenta, ba da wasa na zo ba." Dafa goshi baba ya sannan ya kalle ni ya ce, "Kin ji abin da suka ce, wa kika tsayar?" Gefen yaman na kalla ganin yadda ya koma kamar zai fasa kuka. Ga kuma Yaya Salim wanda shi ma ya kafe da ido. Sun koyar da kaina ne cikin rawar murya na ce, "Dama yaman ne. To gaskiya ni ba zan zauna da mai kula wasu 'yan matan ba, shi yasa nake tsayawa da Yaya Salim." "To babana, ka ji abin da kanwarka ta ce, ya kenan?" Juyawa ya gare ni ya zuba min tsumammun idanuwan shi wanda nake jin kaifinsa har cikin jikina. Kallon shi ne a sace na ga yayi laushi, a hankali na ce, "Shikenan baba, mun daidaita kanmu. Ya Salim, ka yi haƙuri." Tagumi baba yayi yana kallon ikon Allah. Yaushe aka yi sulhun? Mikewa ya Salim yayi. Baba Musu ya ce, "Salim, kar ka damu, ka je ku daidaita da Mubina, ita ma kamar ita take." Komawa ya zauna yana murmushi ya ce, "To baba, har ka sa na zauna, ita mai aljanin ce zaka bani? Ni na gode ma." Tashi ya bar ɗakin, sannan baba ya mana faɗa sosai, sannan ya ce na je. A nan ya mana yake faɗa mishi abin da ya kawo shi, inda ya ba da kuɗin gaisuwar Madura 300,000 na 350,000. Aka bar abin a ranar Talata za a yi baikon mu, tunda a ranar Monday za su kotu. Ranar Monday aka shiga kotu kuma an yi shari'a adalci, inda aka yanke wa Na'im zaman gidan kaso ko zaɓin taron miliyan 9 saboda barnar da ya yi wa hotel ɗin. A take aka ba da kuɗin ta hannun wani mutum sannan aka sake shi. Ranar Hajja wuni ta tana sadaka kamar yadda malamin su ya ce.
Ranar Talata aka tashi da hidimar baikon mu, gida ya cika sosai. Ni wannan bidirin da ake ban ga Bob Marley ba. To ina zai fito? Ya manna gari baya ɗaukar rashin hankalinsa. Hajja tare da Hajja Atine suna kullawa da kwancewa. Tunda Hajja Atine ta ce mata, yanzu Ramatu haka zaki zuba a ido bayan fitowar shi, kin ga aikadi shekara guda ya bashi, na haka shi ma ki nema mishi aure. Shine suke neman mafita. Nan suka miƙe sai gidan malamin su, nan suka faɗa mishi buƙatar su da kuma sanya daina jagaliyanci da fitina. Shafa gemun shi ya sannan ya shafa ƙasa can ya jinjina kai ya ce an yi mishi farraku da uban shi, sannan dan kanshi ba zai nemi mace ba saboda an yi aikin da baƙin aljani wanda zai cire mishi soyayyar mace, sannan duk abin da yake da cikin sihiri ne. Makarin sihirin shine a nema mishi aure kuma yayi tarayya da matar, asirin zai koma kanta, shi kuma uban shi zai saka mishi dukiyarsa yayi faca ƙasar ran shi. Idan kun samu matar a daren su na farko a yi hayaki da wannan. Sadaka suka ajiye mishi sannan suka fita daga gidan suna tunanin ta ina za su fara. Ina ganin mu je gidan ƙawayenmu mana, in ji Hajiya Atine. Haka an kuwa aka yi. Sai 4 na yamma aka tashi daga taron. Da daddare muna hira da yamma a ƙofar gida ya zo ya wuce yana wani boxing. Ba wanda ya ce mishi kala har muka shigo gidan. Ina shigowa Mubina tana shigowa ita ma daga gurin Yaya Salim. Ranar Laraba muka yi sallama da Yaman ya tafi sai nan da shekara 1.5. Sati na zagayowa su baba musu suka je nema wa Yaman auren Madura kuma an bashi ita. Yau kimanin wata 3 kenan. Sa'adda kuwa ta kare musu don duk inda suka je ba sa samun nasara. Hankalin Hajja ya tashi don yanzu iskancin Na'im ya ci uban nada. Dan ya ce tunda bai yi sata ba aka kala mishi, gwara yayi da hujja. Fasa shagunan mutane suke yi sosai, abin da ya ƙara gigita Hajja kenan. Har lokacin da muka fara zana wa ɗinmu ta zo. Yanda muka fara ba ni da nutsuwa, sai da muka samu sati 2. Ranar Juma'a na dawo na ga iyayena maza suna fitowa daga ɗakin Hajja. Ran kowa a ɓace. Sai tashin kukan ummanmu da nake ji tare da mijinta da adda maman ya Salim. Abinda Anti Naja take faɗa cikin kuka ya sa ni zubewa a gurin. Inna lillahi shine abin da abban Yaman ya iya furtawa yanda kannan shi uku suka rufa min. Ko da ummanmu ta fito ta ga halin da nake ciki bata ko daga kai ta kalli inda nake ba. Ta shuri takalmi ta bar gidan. A gaggauce baba musu ya ɗauke ni suka nufi asibitin su mijin Adda, wato baban Salim. Ana kai ni Salim ne ya karɓe ni ya shiga duba ni. Ya jima sosai shi da wasu likitocin kafin numfashi na ya dawo daidai. Fitowa suka yi ya kalli mahaifiyar cikin damuwa ya ce, Adda, wani abun wadda ta gani haka da ya firgita ta? Allah ya sa mu dace shine abin da ta iya faɗa. Bayan fitar mu kuwa Anti Naja ce ta sa Hajja a gaba da kuka tana cewa, Hajja ki hakura da wannan haɗin, in ya so ki nema mishi wata. Sannan kin ga babu kyau nema a cikin nema, don Allah ko dan yaron nan Mansur. Asuwa bikin bakinta ta ciro ta riƙe a hannunta ta karewa Anti Naja kallo. Cike da masifa ta ce, wallahi zan miki baki idan har baki fita a sha'ani na ba Naja. Da sauri Naja ta miƙe tare da barin gidan tana kuka. Wannan al'amarin ya gigita kowa musamman 'yan uwan ummin mu wanda suka san irin bakar wahalar da ummi ta sha da Hajja. Gidanmu ma duk da rashin jituwar mu amma matan gidan sai da suka jawo shin abin. Bawa ina za mu fasa ne yau dan aljihuna ya yi shut down, in ji fine boy. Zukar wiwin ya yi sai da ta ƙone baki ɗaya wullar da ita ƙasa yana takewa da kafai sannan ya ce, mu shiga kasuwar Central mana, ba za mu rasa abin taɓawa ba. Agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannun shi ya kalla. Ƙarfe 12 saura tsaki ya ce, ku mu je. Kayan aikin da suke ɓalla shaguna suka ɗiba sai kasuwar Central Market ta Mina. Ai kuwa sun yi muguwar ɓarna a wani shagon sayar da kayan gwalagwalai inda suka buɗe ma'ajiya da ƙarfin cin tuwo suka fasa suka ɗiba azurfa da ƙananan sarƙoƙi. Suka kwashe manyan suka kai banki gudun faruwar hakan. Sai wani shago nan ma suka je suka yi ɓarna suka bar kasuwar. Suna barin kasuwar kaɗan suka yi karo da 'yan banga, nan kuwa suka bi su da gudu. Da ƙyar suka tsira, suna gab da komawa gida ne suka tsaya a wani shagon sai da kayan maza boutique. Nan ma suka fasa tare da jidar kaya kamar nasu suka wucewar su zuwa gida. Washe gari sai ga dada mahaifiyarsu ummunmu.
Lokacin na farka amma na ƙi yi wa kowa magana. Musu kawai nake da ido, bana bana. Wato mulkin da Ramatu ta yi da Kabiru shine take son ta sake maimaitawa akan Muwadda. To wallahi ba zai sabo ba, cewar Dada. Dan ita ma musifaffiya ce ba ta wasa ba. Hijab ɗinta ta kinkima sai gidanmu. Nan ta samu 'yan sanda sun zo kama Na'im. Hajja ta kasa ta tsare. Ai dole ki ce sharri aka yi mishi, kuma wallahi ki gaggauta janye maganar haɗin da zaki yi, dan babu yanda za a yi rana da wata su zauna guri guda. Ta yama haka zai faru? Ki ɗauki kamilar mace wacce take kama cikin mutunci da kima, ki haɗa ta da wannan watsatsen jikan naki. To wallahi kotu ce za ta yi mana iyaka da ke, matuƙar baki fasa ƙudurinki ba. Ko bakin rama Hajja bata samu ba, dan tana fama da kanta kuma jikanta da aka tafi da shi. Cikin gida ta koma da niyyar ɗauko hijabinta amma ta faɗa a gurin. Hajiya Uwani ce kawai ta tsaya a kanta don Mama Furera da Anta Amarya sun ce bakin halinta ya ƙwace ta. Shigowar umminmu da kishiyar da uwar mijinsu ya sa na haɗiye kukan da nake yi. Ai sai ki ci gaba idan hakan ya yi miki, tunda baki yarda da abin da na ce miki ba. Auren nan ba yiwuwa zai yi ba dan shi ma Iblishin an kama shi. Gaisawa da suka yi da Mama Amina sannan suka ƙara gaisawa da kishiyar umminmu. Murmushi Mama Amina ta cikin lallashi ta ce, Dije, ina ganin babu amfanin faɗar wata kalma mai muni akan yaron da Muwadda za ta aura. Mu taya ta da addu'a. Yau na je har gidan na ce ta janye magana auren kuma haka za a yi. Dan na lura ba mutunci ne da ita ba. Ana sallamar Muwadda zan wuce da ita can Wushishi. Ita kan Mama Amina san ba ta son a samu baraka akan wannan al'amarin. Ta fi son idan ma watsewar za a yi a watse cikin lumana babu hayaniya balle tashin hankali. Abin karyawa da aka kawo mana da ta zuba mun masa da miya sai kunun gyaɗa da farfesun kayan ciki. Kamar magani haka nake ci. Tunda na saka nama a bakina na fahimci girkin umminmu ne. Kuma abin da na fahimta ta yi ne dan ni. In ma ba dan ni ba to ba makawa ta zubo ne saboda ni. Da ƙyar na ci na miƙa wa Dada na nufi banɗaki na wanke hannuna da bakina na fito. Ko da Mama Amina za su tafi nasiha ta min da kuma cewa ki yi ƙoƙari ki koyi da halin Malam Kabiru da Hauwa saboda sun yi haƙuri kuma sun ribance shi dan yayi kyakkyawar tafiya. Ita kuma Hauwa ta samu farin ciki da ta rasa a baya. Biyayya tana da daɗi, haka haƙuri yana da riba. Abinda ka shuka shi kake girba na alkhairi. Kin ga dai alfanun haƙuri. Yanzu uwar mijin Hauwa hatta abokiyar zamanta tana alfahari da ita. Shawarar da zan baki, ki ci gaba da ibada da kai kukanki ga Ubangiji. Zai miki zaɓi na gari. Idan kika ga ya bar miki abin da ba kya so, to ki nemi alkhairi cikin sa. Sharrin da ke ciki kuma Allah ya kaɗe shi zuwa alkhairi. Ubangiji ya baki ikon cinye jarabawa ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri kin ji? Na sani kalmar haƙuri ba ta zuwa a muhalli mai sauƙi, kamar yadda ladan masu haƙuri ya fi kowanne aiki sa da samun tagomashi mai kyau. Mutane da yawa sukan gaza a lokacin da suke gaɓar cimma nasara, amma wanda suka yi haƙuri suka miƙa lamuransu ga Allah sai kiga sun rabauta a duniya da lahira. Ina mai baki haƙuri sosai, ki daure ki shiga fagen fafatawa. Kowane bawa akwai tashi kaddara. Tana gama faɗar haka ta ficewar ta dan Dada da mama har sun fita. Tana isa bakin ƙofa ta juya cike da damuwa ta ce, ko dan mahaifinki ki yi tunani mai kyau, sannan ki yi ƙoƙarin gogewa mahaifiyarki hawayen da aka sa ta ta zubar a shekarun baya. Kuka nake sosai don wallahi ba zan iya ba, gwara na mutu kowa ya huta. Gyaɗa mata kai na yi ta yi tafiyar ta. Farar tashin hankalin da nake ciki ɓata lokaci ne. Duk da na san gaskiya ne babu sirki maganar Mama Amina ta faɗa min, amma kuma yanda zan tunkare ta ne aiki. Ba lallai ina da zuciya mai ƙarfi kamar mahaifiyata ba. Dan a wannan gaɓar ina ji kamar ina shakar iska mai wahala. Haka nake jin rayuwata kamar na ɗi zuciya na mutu. Haka nake ji. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.